Babbar magana, Donald Trump na son Ukraine ta haƙura da wasu yankunan ta da Rasha ta mamaye. Shugaban na Amurka Trump ya nuna buƙatar hakan ne a cikin ƙunshin wasu takardu na sabuwar yarjejeniyar sasanta Rasha da Ukraine, waɗanda ke gwabza faɗa tun watan Fabrairu na shekarar 2022. Wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai na Amurka sun ce Donald Trump ya amince da wannan yarjejeniya ne a ranar Laraba, amma gwamnatin Trump ɗin bata fito ta bayyana hakan ga jama'a ba. Fitar wannan labari ke da wuya, wani babban jami'in gwamnatin Ukraine ya nuna takaicinsa, inda ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa babu wanda ya tuntuɓi Ukraine a game da wannan sabuwar yarjejeniyar. Wataƙila dalilan ma kenan da ya sanya ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi sauri tun kafin maganar ta yi nisa ta fitar da matsayarta, inda babbar jami'ar diflomasiyya ta ƙungiyar ta EU Kaja Kallas ta ce babu wata yarjejeniya da za ta yi aiki wajen sasanta rikicin Ukraine ma damar ba a tuntuɓi gwamnatin Ukraine da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai EU ba. Lamarin da ke alamta shakkun amincewa da wannan yunkuri na baiwa gwamnatin Rasha ta Vladimir Putin mallakin wasu yankunan Ukraine.